Mace na da ƙaramar ƙofar farji kuma tana da ƙarancin ruwa, wannan mace Allah ya halicce ta haka za ta gamsar da ɗa namiji. Matsala ta farko shine mun yi bayani akan mace mai ƙaramar ƙofar farji. To idan aka samu mace na da ƙaramar ƙofar farji kuma tana da ƙarancin ruwa, wannan mace Allah ya halicce ta haka za ta gamsar da ɗa namiji. To ana samun matsala, wani lokaci za a samu mace da ƙarancin ƙaramar ƙofar farji, amma sai dai tana da yawan ruwan mani, ko yaushe farjinta yana jiƙe da ruwa. To alal haƙiƙa wannan ma duk da ƙaramar ƙofar farjinta ba za ta yi mata magani ba, sai ta nemi magani waɗannan ƙarancin ruwan sun ragu, sannan za ta iya gamsar da buƙatar ɗa namiji ya ji ta a matsayinta da ɗiya mace. Idan Allah ya sa kuma aka samu wani dace, ga ki da babbar ƙofar farji, ga ki da yawan ruwa, ko yaushe farjin kina da ruwa, to babu shakka ke ci bone gidan aurenki. Meye mafita? Ki tashi ki nemi magani domin Allah ya sassarta wannan ƙaramar ƙofar farji ta koma ƙarama, sannan kuma ruwan su karanta, za ki samu ki haɓaka ki tattalin arzikin farjinki, mijinki ya ga darajarki. Waɗannan matan ana iya samun kuma mace da babbar ƙofar farji, sai dai ba ta da ƙarancin ruwa, ita ko tana da ƙarancin ruwa. To sai ya zanga ta daga babbar ƙofar farji amma ba ta da yawan ruwa da yawa. To wannan mace ma za ta iya gamsar da ɗa namiji idan ta nemi magani, wannan ƙofar farjin nata ya mace, ya rantanke, za ta sa ɗa namiji kuka da saiɓi a yayin jima'i. To idan Allah ya jarabe ki kuma da ƙaramar ƙofa ta farji, sai dai kina da yawan ruwa, to sai ke nemi maganin nan da ke karanta ruwan farjinki yayin da kike son ki samu kasuwar daraja ga huskar mijinki. To duk lokacin da mace ta zanna ba ta gyaran jikinta ga hanyoyi na shari'a, to ta sani kaso aurenta za ta lalace duk biyayyarta ga mijinta. Duk biyayyarki ga mijinki, farjin nan naki shine an makasudin aurenki.